To, ya mutu ko?
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kanshi ya kawo kanshi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki. Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Ina ta da hankali.
Doctor, ni ne na kaɗe shi ba. Ni na kaɗe shi, doctor.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Barka dai. Dakta, mun yi iya binciken mun gano yaron nan ba ɗan kowa ba ne. Asali ma ta tsohuwa da tsince shi har kawai nesa ya girma. Yanzu haka mun samu tabbacin ma tsohuwar samu. Haka ne, gaskiya ne. Dukkan binciken da za mu gwada mun gwada cewa yaron nan garari ke kawai a gari da yawo barace barace a bakin danja.
To yalla bai, mun gode. Mun gode sosai.
Sai anjima.
Thank you. Thank you, officer. Doctor, da Allah mu je ofisinka mu yi important magana da kai.
Mu je, mu je, mu je, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki.
Ina so ka bani. Dr. Yakubu, ina so a sauya fuskan yaron nan zuwa fuskan ɗana Mahmud.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin.
Ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idonsu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci ba ne ƙaurace ni, ni na ƙaurace wa baccin. Saboda ina da wasu abubuwa da suke damuna akan abubuwan da na rasa a rayuwa. Kowa da irin tashi ƙaddarar, kowa kuma da yadda Allah yake jarabtarsa. Ni kuma tawa ƙaddarar haka ta zo.
Abba Mahmud, ka gode wa Allah. Ka fi mutane da yawa. Wasu ƙoƙari suke su iso inda kake, ba su samu ba. Allah ya azurta ka da abubuwan more rayuwa da yawa. Me ka nema ka rasa a wajen Ubangiji?
Sai abu ɗaya.
Shi ma abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi.
Kawai ban san me yasa ba, ni ma ni kawai ina son tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a, da Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba. Yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe?
To shikenan, na ji. Na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi kam.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar har kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
To, ni zan zo in tafi. Abin da nake so yanzu da Allah ki kula da shi yadda ya kamata, kin ji ko? To laifi ne dan uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunanina ba wanda ya kai ni son Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je. Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Kar ka damu. Ki kula da shi, kin ji?
Haba Alhaji, ni shikenan ban da aiki sai kula da shi. A ɗaki ka faɗa, yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
Kawai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Hankali. Eh. Mu zauna da kaɗan. Hankali. Ko yaushe sai ya ce a kula da kai. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh? Sai da ni a gida? Ok, to ki ba su haƙuri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai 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 Hasina, ki ce yau manyan baƙi ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina dakto, ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister.
Na'am.
Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu, kuma na riga na zama late.
Eh.
Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda. In ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani, kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Aha, sai na dawo. Hasina, gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki mun bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza, kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera, sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san bana son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan misakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla? Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sani Mahmud yana mutuwa, to dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai. Kin san har na ɗan ji sanyi-sanyi?
Sosai na san za ki ji. Kawai ke dai ki saurare ni.
Gaskiya zuwanki alheri ne.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor. Ko ma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.
Amin alaikum salam. Anti Laila, ya jikin Mahmud ɗin? Tun ɗazu nake ta kiran ki a waya ban same ki ba.
Ba sauƙi.
Salamu alaikum. Alhaji? Lafiya ƙalau wallahi, alhamdulillah. Eh, ya aiki. Daman na ce ina so na faɗa maka an sami likitocin da za su yi aiki wa Mahmud har Allah ya ba shi lafiya. Na'am? Ba yawa, sun ce 2,500,000. Ok, sir. To mun gode, mun gode, Allah ya ba da ikon biya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya dawo da kai lafiya. Thank you, sir. Mahmud? Thank you, God. Mahmud? Doctor, ya na ga hankalin shi ya tashi.
Ki kwantar da hankalinki, you'll be alright. All you need to do kawai prescription da aka baki na wannan wata 3 a bi shi yadda ya dace. In Allah yadda, in the next 3 months you'll be alright.
Allah ya sa, bashi mu ƙarasa tukunna sai a cire maka. Allah ya sa, doctor. Mahmud, don't worry, eh? Ka kwantar da hankalinka kaji? Insha Allah muka je gida zan faɗa maka dukkan abin da ya faru kaji? Kar ka damu kaji ko? Doctor, sai ka sallame mu ko? Doctor, na gode, na gode sosai. Allah ya ƙara ilimi mai albarka. Thank you.
Amin wa alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Assalamu alaikum.
Halo Hasina. Ashe dama yaudara ta kika yi? Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya ƙara. Gashi ina ganin sa da ido na yanzu yanzu na su Mahmud da sun dawo daga asibiti. Ba abin da ya same shi. Me za ki gaya min?
Bishira? Ɗana Mahmud za ki kashe? Tabdija. Lallai na yadda ni ma za ki iya kashe ni. Saboda haka ba zan iya zama da ke ba. Ki je na sake ki, ki sake ni.
Sakamakon jinta da tana waya da wata ƙawarta akan ta bata magani ta sawa Mahmud ya ci ya mutu. Sai kuma abin bai yiwu ba. Me yasa biki sanar da ni wannan abun ba?
Ai bakin alkalami tuni ya riga ya bushe. Ni ma zuwa ne na ɗauke shi ranga-ranga muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti, likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu a kan shi. Amma abin ya ci tura, na Allah shi ne gaskiya. Allah ya karɓi ran Mahmud. Raina a ɓace. Na fito a fusace domin na zo na same ta. Na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Ina cikin tafiya shine na kaɗa wannan yaron. Da na kaɗe shi, hankalina a tashi na ɗauke shi na sake komawa asibiti. Duka dabara na da tunani na sun riga sun gushe. Na rasa ya zan yi. Ina cikin haka ne dabara ta zo min, me zai hana? Tunda abin da ya faru da Mahmud kenan. Mu yi magana a sa masa fuskan Mahmud. Muka yi magana da likitan. Shi ne aka sa masa fuskan Mahmud.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai haƙuri Alhaji. Lokacin da na kira kana can na ce ka ba da kuɗi, abin da aka yi da kuɗin kenan. Saboda ta ji zafi ko ta ji ciwo akan abin da ta aikata.
Yanzu shi wannan yaron me makomarsa? Iyayensa fa ina suke?
Ba shi da kowa, kuma ba ɗan kowa ba ne shi. Hasali ma yawo kawai yake yana gararan ba akan titi. Hakan ne ya daɗa bani ƙarfin gwiwan mu riƙe shi ko da mu samu lada.
Taso, zo. Ka kwanta da hankalinka da yanzu ka zama ɗana kaji.
Hello, Rayyan? Hello, Rayyan?
Abba, wata alfarma nake nema a gurinka.
Me wace alfarma kenan Mahmud?
Na lura kana yawan tunane-tunane, wanda kuma hakan yana da matuƙar illa da barazana ga lafiyarka. Don Allah Abba, ina son ko da baka daina ba, ka ɗan rage.
Haba Mahmud. Babban mutum kamata ai dama ba za ka rasa shi da tunani ba ko? Amma kar ka damu, zan rage.
Na gode Abu.
Gaskiya ƙawata na yi mamaki da kika zo bikin nan.
Haba Salma, bikinki ko a birnin Sin yake ai zan zo bikinki. Haba ƙawata.
Fa abin nan fa har mamaki yake bani. Don ko a makaranta kin fi mu tarin samari. Amma gashi zan riga ki yin aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai don Allah taimaka mu, Allah ka fanke ni kuma na yi ta kan ruwa taya.
Ok, ba damuwa.
Yau da Allah taimaka mu.
Ba zan zo ne.
Allah ka ga na yi ina jin jas ne ba giris.
Ina zuwa ba mu. Baba gashi yau mu je in samu a cikin mota.
Alshi albarka.
Buɗe motar in samu.
Na gode kai.
Yau gashi.
Na gode, na gode.
Yawwa baba. Ta ba da ma na gode.
Kai na gode kaji. Na gode. An gama da sai.
Dan Allah ƙawa, babu canji a wurinki?
Wallahi ban da ƙaramin canji a jakana.
Gashi wannan yaron ba ni da canji wallahi. Dan Allah ji mana. Sannin ka.
Yawa.
A mu ne ɗazu waɗanda ka taimaka wa ɗazu muka sa taya wani taya mu ta faci.
To shine me?
Dama godiya nake so yi maka. Gaskiya na gode sosai.
To ni masoyinki ne da zaki min godiya. Taya dai ta yi faci kuma na gyara muku sai me? Kin tsorata ne? Da wasa nake miki.
Ka san an ce baƙonka annabinka. Ni baƙuwa ce a garin nan. Na zo bikin ƙawata ne. Dan Allah idan ba za a samu damuwa ba ina so ka zama abokina a cikin garin nan.
Shikenan, tunda sati ɗaya kika ce zaki, na yadda zan ɗebe miki kewa har zuwa lokacin da zaki tafi.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ga shi yanayin garin ku nan da daɗi sosai. Na gode sosai. Bari mu ɗan yi exchange number. Dan Allah. Okay. To, gashi nan na yi daɗi. Ya sunanka da Allah?
Sunana Mahmud.
Ayya, ni kuma sunana Zara.
Zahara.
To na gode.
Na gode.
Yawwa.
Sai anjima.
Zana ba da komai zai ɗauka don na rayu da ke, tunda zuciya ta ta dage rayuwa ta dole sai da ke. Kan batun so ne nake daga murya zane yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki Ta dama shi yasa ta himmatu take ta faman bugu. Ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne. Saurari zantuka na ko na minti biyu ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri su zaune. Ce tare da zaki karki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki. Ko ba ki gabana ido na bani daina hango kyan fuskar ki. Murmushin ki ne yakan saka na jini na yi ƙarfi a jikina. Gwanuwa na riƙe ni jani zanabi ki na san ba za ki cutar da ni ba. Duba ki ganni na birkice, so ne sani na firgice, kika so ni zan yi fice, rashin ki zai saka in zautace. Bana ganin akwai wani sharaɗi da zaki sa ya sanya san kina aje, daure ki bani ƙauna. Zambura a yanki ke kaso ni ba jayayya da ke, ko ina zan kai ki ko me kike so zan samar wa ki. Kyakkyawa mai haiba mai miki alkawar zan kula da ke. Oh, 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 oh. La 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 la. Eh, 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 eh. Mm. Oh, oh, oh.
Abba Mahmud, dama ina so kafin ka fita, za mu yi wata magana da kai. Za ka ga an kira ka da namba na. Idan an kira ka don Allah ka ɗauka, sai ka kwatanta musu gidan nan.
Yadda wai taki kika yi.
A'a, ba ɓata ta yi ba. Kawai dai na aika ta ne ta nemo Mahmud matan aure.
Ya za a yi waya ta nemo mutum matan aure?
Wallahi wata yarinya ne muka haɗu da ita a cikin jirgi. Na raba da hankalin yarinyar da nutsuwarta. Sai kuma na ga idan mun rabu da ita, ai ban san inda zan sake ganin ta ba. To hakan sai ya sa na ɗauki wayata na jefa a cikin jakanta. Na san saboda nutsuwarta za ta nemi duk inda nake ta kawo mu.
To yanzu idan aka yi rashin sa'a kuma bata kawo waya ba fa ya kenan?
A'a, dan Allah Abba Mahmud ka daina. Wani irin kuma rashin sa'a? A'a, komai a dinga dai sa sa'an a ciki.